Inda bai kamata a zo a yi wata gada ko abin da ya kama da haka ba, billahi azim ko an fara ta, idan muka zo sai mun ba da shawara an ruguje wannan tsarin, an mai da gurin yadda yake da da. Kuma wannan harkar muna son mu tabbatar muku Dr. Nasiru Yusuf Gawuna in Allah ya yarda zai share muku hawayen ku abubuwan da aka yi wanda aka cizguna muku. Idan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya zo, muna son mu tabbatar kowanne irin waɗannan mutanen za a binciko su, za a nemo su, za a rage musu wani abun ko kuma ma a ba su ko kuma su irin wannan abun da ake cewa gobarar titi. Amma wallahi harkan nan a jihar Kano, mutanen nan gangancin da suka zo suka yi mana a jihar Kano, ba za mu lamunci irin wannan abubuwan ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya mana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Dole mu wa 'yan jam'iyyar APC waɗanda suka yi aka kwanci tashi da su, aka wahala da su a cikin harkar nan, mu musu albishir na wannan shari'ar da muke tunkara ta kotun koli, wanda cikin ikon Allah da ƙarfin ikon Allah mune wa Allah kyakkyawan zato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya zo an gama a jihar Kano. Abin da muke son mu faɗa 'yan jam'iyyar APC, daga lokacin da aka yi wannan hukuncin na ƙarshe, wanda mune wa Allah kyakkyawan zato za mu samu nasara, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya zo an gama da ƙarfin ikon Allah kamar iya gidan gwamnati ne. 'Yan jam'iyyar APC, an san ku da ɗa'a, an san ku da tarbiyya, an san ku da tunani, mutane ne waɗanda suka san me suke. To daga wannan lokacin idan nasarar nan ta tabbata, a fito a yi celebration cikin ɗa'a, cikin mutunci, cikin girmama juna. Kar a fito a dinga yin abubuwan da ba su kamata ba, ko kuma a'a akwai ayyuka na kantoma wanda yi dukan kanta su, a fito a ce za a bi da kansu ko abin da ya kama da haka. Wannan harkar kar ku mance duk abin da aka yi, in an zo an yi barna ta dukiya a jihar Kano, to muna son mu tabbatar muku gwamnatin da ta zo dole za ta zo za ta gyara waɗannan abubuwan. To mu ɗan jam'iyyar APC dama an san mu da da'a, an san mu da tarbiyya, an san mu mutane ne waɗanda muka san me muke yi. To a fito a yi celebration cikin da'a, cikin mutunci. Kuma idan muka samu nasara, abin da muke so mu faɗa mutane yanayin celebration ɗin da za a yi, addu'a muka yi Allah ya karɓi kayanmu ya mallaka mana, ya ƙwace daga hannun waɗannan mutanen 'yan walawala da babakere. Mutanen nan sun yi cushe, sun yi abubuwan da suka yi, amma cikin hukuncin Allah, Allah ya tona asirin su, mun gano su, mun kai su kotu, mun nuna ba mu yadda ba. Kotu ta ɗaya ta ba mu nasara, ta biyu ta ba mu nasara, ta ukun nan za ta ba mu nasara da ƙarfin ikon Allah. Kuma addu'o'i muka yi, don haka idan nasarar nan ta tabbata, mu fito mu sallah, mu gode wa Allah, sannan mu ci gaba da taya Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da addu'o'i. In Allah ya bashi, Ubangiji Allah ya riko da hannayensa.
To amma ɗan Audu, su wancan tsagi suna cewa abubuwa da dama sun bayyana a wannan lokaci da yake nuna alamun su ne akan nasara.
To ai ka san shi shure-shure baya hana mutuwa. Kuma abubuwan da muke faɗa wa mutanen nan, yanayin hujjojin da muka riƙa yau, idan ka ɗauki madugun da kansa ka je ka ɗora shi akan kujerar nan ta alƙalai, zai tabbatar mana da nasara. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya zo jihar Kano an gama. Wannan fa abubuwa da muke faɗa maka, kar ka mance mu na farko muna bibiyar harkar shari'ar nan, sannan duk lokacin da aka yi hukunci mukan taɓa alli da lauyoyin jam'iyyar APC su mana fashin baki, su faɗa mana abubuwan da iliminmu da tunaninmu bai zo ba, mu zo mu faɗa wa al'umma. Don haka harkan nan kantoma ya tafi a jihar Kano. Don haka dukkan wani abubuwa da za a zo a yi na cocorudo, na wata ƙaddamar da wasu abubuwa, gada gada ko abin da ya kama da haka, 'yan jihar Kano ba wannan abin suke so ba. Alhaji Kantoma, ka zo ka tara mutane ka ce ai mu wannan harka akwai mutanen da ba ma ka buɗe baki kai magana. Alhaji, su wane ne zaka ce zaka yi abu ka ce mutane ba za su hau ba? Ba gwamna ba ne kai, kantoma ne na ɗan takaitaccen lokaci wanda idan kai ba ɗan PDP ba ɗan PRP ɗan kowace jam'iyya, ina son in tabbatar ma idan kai a matsayinka na kai shugabansa ne, to kowa iya da hurumi ya je ya taka titi na gwamnati, kowa iya da hurumi ya zo ya balantiya a cikin harkar gwamnati. Amma Alhaji, kai ka san tun a nan an samu kuskure, tun a nan kai ka san mutumin nan bai ma cancanta ya ci gaba da jagorantar mu ba. In har za a ce mutum mai amsa sunansa na lamba ɗaya ka zo kai wani abu har ta wai adade mutane, wai in mutanen nan sun isa kar su zo su hau kan gadar da rabi, to a ina ma za ka yi gadar? Alhaji Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya zo, kuma duk inda ya kamata a yi gada a jihar nan za a yi. Amma billahi azim duk inda bai kamata a zo a yi wata gada ko abin da ya kamata haka ba, billahi azim ko an fara ta, idan muka zo sai mun ba da shawara An ruguje wannan tsarin, an mai da gurin yadda yake da da. Amma duk inda ka sani za a kawo abu na ci gaba a jihar Kano, billahi azim za mu ba da shawara kuma za a kawo abubuwa na ci gaba.
To amma gadan nan fa kuma a mulkin ku na baya an ga kun yi waɗannan gadoji, don haka yanzu dan sun yi kuma ina laifi a ciki?
Idan ma yanzu muka zo za mu ci gaba da yin gadoji, amma fa inda suka dace. Ba yadda za a Dr. Nasiru Yusuf Gawuna na farko ba zuwa ya tara kuɗi ba, na biyu Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ba zuwa ya rabu ciki da kayan al'ummar jihar Kano ba. Duk abin da ya zo, idan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna nasarar nan ta tabbata, ina son in tabbatar maka za ka ga yadda ake gwamna a jihar Kano. Dukkan wasu tsofaffin ayyuka, tun da kan aikin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da na Malam Ibrahim Shekarau da na Dr. Abdullahi Umar Ganduje da shi kansa wannan kantoman, duk abin da aka ɗauko na ci gaba a jihar Kano, ina son in tabbatar ma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna mutum ne mai mu'amala, mutum ne mai ilimin addini, mutum ne wanda ya san me yake. Duk abin da aka ɗauko in dai na ci gaban talakan jihar Kano ne, idan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya zo zai ɗora, za a ɗauki wannan abin za a ci gaba da yi. Amma billahi azim duk ayyukan da kantoma ya ɗauko, matsawar abin nan bai kyauta a je a yi wannan abin ba gurinsa ba ne, ba mahallinsa ba ne, ko gada ko menene, billahi azim idan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya zo za mu ba da shawara sai an yi fatali da wannan abin. Yan jihar Kano ne, masu kishin jihar Kano ne mu, kuma yadda jagororinmu suka tsaya akan wannan harkar ka'in da na'in, musamman mutanen da suke addu'o'i. Idan yanzu ka ɗauki shugaban ƙungiyar nan ta Gawuna Haskom, Alhaji Ibrahim Mabo Sani Mai Nage, 44 local government, duk wata local government da ka sani an ajiye alarammomi irin waɗannan mutanen da ake kira da kangaren kafu gwani, mutum uku uku, ana sauka sau uku kullum, sai an yi sauka a kowace local government sau uku ƙarƙashin wannan ƙungiyar ta Gawuna Haskom, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ibrahim Ma'azam Babu. To addu'o'in da ake, ina son in tabbatar ma muna ganin haske, muna ganin fa'ida, muna ganin falala, domin kullum ƙara ganin nasara muke. Mu farta Nasiru Yusuf Gawuna gani muke ma iya cikin gidan gwamnatin jihar Kano.
Wasu dama suna zargin cewar ko da Gawunan ya zo, wai ramuwar gayya ce gwamnatin za ta ƙare ana yi. To kuma gashi kana wannan batu na cewar ba za a ɗora daga inda aka tsaya ba.
To yanzu misali kawai ka zo wani rawun ɗin ɗan abun duka ce za ka zo ka ƙirƙira gada, rawun ɗin ɗan abun gada ake nema, me ake yi? Gosulo ake yi a gurin ko me alaji? Ka kawo abubuwa wanda zai ci da maran talaka kai tsaye, maran talaka ya samu sassaucin rayuwa, a samu abubuwa. Karfa ka mance fa, saboda iya rashin iya tuƙi, yanzu ka ɗauka fa a cikin jami'an gwamnati aka yi sama da wani tamkar ɗa yamma da kare. Jami'in gwamnati fa an kawo kayan abincin da ya kamata a zo a rarraba wa al'umma, amma mutanen nan suka yi wakaci waƙa tashi. Yau ka ɗauki ina MD na gidan rediyon Kano, menene ya faru? Yau an dakatar da MD na gidan rediyon Kano. Ya kamata a fito, duk wanda aka dakatar a kunshin wannan gwamnatin ta Kantoma, ya kamata a dinga fitowa ana faɗa wa al'ummar jihar Kano me waɗannan mutanen suka yi aka dakatar da su. Amma mu a matsayin mu na 'yan gwagwarmaya waɗanda muke siyasa, mun san abu ne mai matuƙar wahala kaji an dakatar da mutum ko an kori mutum ba tare da yi laifin komai ba. To laifukan da suke ya kamata a dinga fitowa ana faɗa al'umma, amma matsayin da a tafi a haka, billahi azim duk wanda ya ɗibi kadarar gwamnati, idan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ne zo, irin waɗannan mutanen muna son mu ƙara tabbatar wa al'ummar jihar Kano, za mu ba da shawara, wallahi mutum ko ya bar garin nan sai mun sa jami'an tsaro sun giram da shi. Ayyukan da aka ɗauko na ci gaba idan muka zo za mu ɗora, amma duk abin da aka ɗauko muka ga wannan abin ba zai zo ya haifar da ɗa mai ido a jihar Kano ba, an yi asarar dukiyoyin jihar Kano, wallahi za mu ba da shawara sai a rushe irin waɗannan abubuwan. Yau idan ka ɗauki filin Idi, in ka ce duk idan gwamna ya zo ya kamata ya ɗora, yanzu Dr. Nasiru Yusuf Gawuna idan ya zo filin Idi, a'a sai a ƙara shi a rushe shi ko kuma a ɗaya turɓaya da take wannan gurin. Kaga idan ya zo wannan gurin gina shi zai yi. Yau idan ka ɗauki filin su kuwa, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna idan ya zo zai gina wannan abubuwan. Yau idan ka ɗauki irin su Daula Hotel, idan ka tafi irin wannan marjami, abin nan marjami ɗin wannan makarantar nan, gidajen da aka rushe, yanzu akwai mutum ɗaya wanda yake ta maganganu ya kashe ya fi naira miliyan 800 a gidan da yi, amma yau ina wannan gidan yake? Mutanen nan fa sai da su aka yi shi ƙasa. Irin waɗannan idan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya zo, to muna son mu tabbatar muku, ku karkaɗe takardunku ku maka wannan mutumin a kotu. Kuma wannan harkar muna son mu tabbatar muku Dr. Nasiru Yusuf Gawuna in Allah ya yarda zai share muku hawayen ku abubuwan da aka yi wanda aka cizguna muku. Idan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya zo, muna son mu tabbatar kowanne irin waɗannan mutanen za a binciko su, za a nemo su, za a rage musu wani abun ko kuma ma a ba su, ko kuma su irin wannan abun da ake cewa gobarar titi. Amma wallahi harkan nan a jihar Kano, Mutanen nan gangancin da suka zo suka yi mana a jihar Kano, ba za mu lamunci irin wannan abubuwan ba. Addu'a kuma akan nasarar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna yanzu muka fara ta, domin duk sanda muka roki Allah, Allah iya amsa mana, muna ganin haske a cikin wannan harkar shari'ar.
Wai ana ganin kamar raɗe-raɗin da ake yi na cewar akwai sulhu a tsakani kamar ya kusa tabbata, duba da a bayan nan an ga shi kansa mataimakin shugaban ƙasa ya je ya buɗe ofishin gwamna.
To ko shugaban ƙasa ne zo, idan ya zo a gayyace shi zai je zai buɗe mana. Amma yanzu da kake magana kana tunanin an yi su, to kokowa ake yi ko kuma rigima ake? Ai ba a rigima ma, balantana a zo a yi sulhu. Mu ba da wani mahaluki wanda muke rigima. Zaɓe aka zo aka yi, aka zo aka yi mana cushe na ƙuri'u, muka ga ba mu gamsu ba, mu yi kaza ba, muka garzaya gaban kotu ko ta tabbatar mana nasarar mu. Waɗannan mutanen fa duk kama kaman kafa da za su yi, ko da mataimakin shugaban ƙasa ko shugaban ƙasa lauya ne ko kuma alƙali ne, Alhaji ya ba da dama a je harkar shari'a ta tsaya da kafarta, a yi adalci, a yi gaskiya. Kuma wannan adalci aka yi, aka yi gaskiya, aka kwato haƙi daga gurin wanda ba shi da haƙi, aka danka wa haƙinsa. To amma yanzu kana maganar ai sulhu, to ko kowa muke ko kuma rigima muke? Mu ba da wanda muke rigima. Kuma yanzu yau in shugaban ƙasa ne ya zo jihar Kano a matsayinsa na shugaban ƙasa, ko ɗan jam'iyyar ne ko ba ɗan jam'iyyar ba ne, in sun yi wani abu duk kankantarsa aka gayyace shi, idan iya da lokaci zai je zai buɗe wannan abu ko kuma ya rakiya, ko wannan ba wani abu ba ne. A wannan gabar ma muke son mu faɗa wa al'ummar jihar Kano, duk wata propaganda da mutanen nan za su zo su yi muku a jihar Kano, to wannan abubuwan in ka ce za ka dakata waɗannan mutanen propaganda, jinin ka sai ya. Amma mu da ke 'yan siyasa ne, mun saba propaganda irin ta waɗannan mutanen. Mutane ne fa wanda in suka yi abin ₦10, in suka fara tala shi da propaganda, ina son in tabbatar ma wannan abin ma sai su abin sai su ce ma wannan abin na miliyan 1 akai. Kuma in baka san harkar ba sai ka rantsuwa akan wannan abu. Amma mu da kyakkyar muke kallon mutanen nan, mun san su, sun san mu, mun san akwai abubuwa da dama wanda za ga ana zo ana yaɗa shi gangan ne ba a yi ba, a ina ma aka yi. Wannan ba wani abu ba ne idan Kashin Shatima an gan shi da gwamnan jihar Kano ko Kantoma, wannan ba wani abu ba ne. Amma harkar nan muna son mu tabbatar duk al'ummar jihar Kano kuma manyan su ya kamata su dinga faɗa wa na ƙasa ƙasa, su sun san harkar nan an riga an gama ta, jabbal kalam an gama wannan harkar. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya zo Kano da ƙarfin ikon Allah.
Da me ɗan Audu zai rufe?
Abin da za mu rufe saƙonmu na ƙarshe, duk sanda wannan kotun kolin ta tabbatar mana da nasarar mu, kuma mune wa Allah kyakkyawan zato, nasara mun same ta, a fito a yi sallah a gode wa Allah. Sannan kuma kar a ga ai Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya zo a tsaya da addu'a. Saƙo daga Alhaji Ibrahim Ma'azzamu Mabo, shugaban ƙungiyar nan ta Gawuna Skom, ya ce a ƙara jajircewa, a ƙara ɗaura ɗan ba na addu'a. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a ta taya shi da addu'a yadda al'ummar jihar Kano suke mai kyakkyawan zato, mutum ne adali, mutum ne wanda za a zo a yi gwamnati ta mutunci, ta ɗa'a, ta girma. To a ci gaba da ce Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da addu'o'i, Ubangiji Allah idafa mar, Allah kar ya bar shi da iyawarsa, da shi da ɗan uwansa Murtala Sule Galadima Garo. Kuma a wannan gabar muke godewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje da shugaban jam'iyya, baba uban kowa a jihar Kano. Muna son mu tabbatar wannan harkar al'ummar jihar Kano an gama ta, a fito a harka ta cikin da'a, ta cikin mutunci. Kuma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, iya abin da kace 44 local government, kowace local government za a iya sakan, za a sakan mata haƙƙunanta. Wannan babu abin da za mu ce ma a madadin al'ummar jihar Kano gabaki ɗaya, muna gode maka, muna jinjina ma, domin idan aka yi wannan ba za ka ga kansila kana wawa da shi a gurin mai awara, ko kuma ya zo iya son ya siya. Yanzu kansila na gani zai siya awara naira 200, wanda lokacin da ake sakarwa local government giran ɗinta, kansila ɗaya sai ga ya tara mutum 20 ya ba su babura. Wannan irin damar mun rasa. Amma cikin ikon Allah, idan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna wannan abin ya tabbata, aka zo aka saka wa ƙananan hukumomi haƙƙunansu, muna son mu tabbatar kansiloli, kai matan kansiloli za su taimaki mata 'yan uwarsu. Wannan shine saƙona na ƙarshe. Muna tabbatar da al'ummar jihar Kano Gawuna ya zo, an gama da ƙarfin ikon Allah.